Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Littafin Wuƙa a Maƙoshi kashi na 9. Wanda ni Autar Arewa na ɗauki nauyin kawo muku shi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya ce wannan maganin kuma ki zuba masa cikin abincinsa da ruwan da zai sha, lemu ko zoɓo. Sauran labari kuma ke da kanki zaki zo ki bani labari. Hajji ta yi ajiyar zuciya ta karɓi layar da batar maganin. Laila Sanata ta ce, to malam, mun gode, yanzu menene abin sadakar? Ƙawata ce, ina so a yi mata abin da za ta dawo gobe ko babu ne. Ya ce to babu damuwa. Ta ba da 150,000 tunda wannan shine zuwanta na farko. Hajji ta buɗe jaka ta ɗauko kuɗin ta bashi ta ɗora da faɗin, to kamar yaushe ne ya kamata na fara gabatar da aikin? Malam ya ce yauwa, ranar Laraba ko da asuba ko gefen magariba. Hajji ta jinjina kai suka yi godiya da shara ɗin ko me kenan zai yi bayani. Da haka suka baro wajen malamin. Hajji ta sauke Laila Sanata a gidanta, ita ma ta nufi nata gidan. Ta dubi ƙawarta ta ce, Zuwaira, dama haka so yake? Idan ya shiga ba shi baya shawara. Ita ma Zuwaira ta kalle ta ce, Fa'iza, wai da gaske son man ɗin nan ne ya mai da ke haka? Fa'iza ta murgina kai ta ce, Zuwaira, ashe duk abin da nake aikin banza nake yi. Ba so ba ne, shirme ne. Yanzu nake yin so wanda ya amsa sunansa so. Ina ji a jikina idan har na rasa man ɗin nan to ko shakka babu zan iya rasa raina. Ki taimaka min Zuwaira, yaya za a yi na same shi? Zuwaira ta yi mata ƙuri da ido ta ce, kar ki damu Fa'iza. Za ki same shi. Ko yana so ko baya so, in dai a cikin Kano yake sai mun farauto shi. Ke dai sha kuruminki, matsala ɗaya za mu samu shine rashin kuɗi, ko kina da kuɗi ne a gurinki? Fa'iza ta gyaɗa kai ta ce a'a, ni ba ni da kuɗi, amma kar ki damu. Na ga inda baba yake ajiya, amma ni matsalar da nake gani ina za a samu shi. Zuwaira ce, ke a ina kika gan shi? Fa'iza ta ce a Sahada na gan shi. Zuwaira ta ce to ta can za mu je, babu mamaki ko sun san shi. Kin ga sai su kwatanta mana. Idan ma ba su san shi ba sai mu yawaita zagaye sito ɗin har Allah ya sa mu dace da ganinsa. Da sauri Zuwaira, amma fa sai mun bi abin a hankali don so nake mu bi komai a sannu. Fa'iza ta ce to shikenan, mu ma ta fi yanzu magani. Zuwaira ta ce kin gani ko? Sai fa kin bi a hankali, babu abin da gaggawa za ta miki. Mu bari sai ranar weekend, wataƙila ma ma'aikaci ne tunda a ranar Asabar kika gan. Ta ce eh. Ta ce mu bari sai Asabar ɗin sai mu je kawai. Fa'iza ta rangwadar da kai ta ce wato Zuwaira, idan ban man ɗin nan na aura ba to sai dai in mutu ban yi ba aure. Don shi kaɗai na ji ina so. Ko Habib da nake so sai yanzu na gane ba so ne ba, shirme ne. Zuwaira ta jinjina kai ta ce to yanzu ya zaki da Habib ɗin? Ya kuwa zan yi da shi? Ya kama gabansa kawai. Ai ya ci moriyar ganga tun kafin ya yada koranta. Sai mu rabu. Sai yanzu ma nake jin zafin yarda da wasu abubuwa da suka faru a tsakaninmu. Zuwaira ta ce don Allah share kawai. Ai ke ma kin rage zafi ko tunda ba shi kaɗai ya ji daɗin ba. Mu ture zancen don ni yanzu nake jin a yanzu babu abin da zai hana ni kula maza saboda dai ina kawo wuta. Yanzu ke idan mutumin nan yana da mata ya zaki? Fa'iza ta yi wani murmushi ta ce Zuwaira kenan. Ai ko da kika ji na ce ba zan auri mai mata ba. Ban sani ba, ba so ba ne. Matarsa kuwa ko ba a faɗa miki ba, ai ke mai ba wa kanki amsa ce. Nice ni ce dil akan yana da mata. Tunda na gan shi da yara har biyu, sai dai bana tunanin duk 'ya'yansa ne, don bai isa ya ajiye waɗannan 'ya'yan ba. Matarsa kuwa ƙaryarta duk ta kafin in shigo ce, don da na samu nasarar shiga ita ma waje za ta yi. Don haka bari damun kanki da zancen matar shi, ni ba ta gabana. Zuwaira ta ce to Allah ya kyauta. Ta miƙe ta ce ni bari in wuce sai Asabar ɗin. Fa'iza ta ce to mu je in taka maki. Suka fito ta yi mata rakiya sai da ta kawo ta har bakin titi sannan ta koma. Tana zaune tsaye tana jiran a daidaita sahu. Tana nan tsaye tana jiran a daidaita sahu, shi kuma ya rankayo kwana cikin motarsa. Tun daga nesa ya hango ta, don haka ya gyara fakin ya fita cikin fara'a ya ce a Zuwaira ke ce a nan? Ta yi murmushi ta ce eh ni ce, dama yanzu nake niyyar kiranka sai ga kai. Ce to shiga mu je kawai. Dama cefane ne zan kai wa Lubabatu, in ya so in mun kammala da komai an kai mata. Zuwaira ta ce ni kam Rabe ina tsoron kada Fa'iza ta gane akwai wani abu a tsakaninmu. Rabe ce kar ki damu Zuwaira fa. Zuwaira kar ki damu Zuwaira. Uwar Fa'iza ma a ƙarƙashina take bare Fa'iza.
Ke dai abin da nake so da ke, karki kula kowa bayan ni, kin ji? Ta amsa da to. Ranar Asabar Zuwaira da Fa'iza suka yi wa Sahad tsinke. Sai dai rashin sani wanda ya fi dare duhu, da a ce ma sun san gaiba da sai sun nufi jifatu, don wannan Asabar ɗin can ya yi wa tsinke. Suka shiga Sahad Store suka ci gaba da baza ido ko Allah zai sa su yi dacen ganin sa, amma ba wani labari. Sai suka dire da wani security ta yi masa kwatancen mutumin, ya ce ya gane shi. Kuma bai zo wurinsu ba, sai dai ya karɓi nambar wayarta da sunan idan ya zo zai kira ta. Ta yi masa ihsani mai yawan gaske. Tana shiga gida Rabe dube ta ya ce, wato Fa'iza, ba za ki yi abin da nake faɗa miki ba ko? Har sau nawa zan faɗa miki bana son wannan yawon. Yawon nan da kike yi baya da wani amfani. To Allah ya sa in ƙara ganin kin fita ni in ci mutuncin ki. Ta bintsiro baki ta shige ɗaki. Shi kam Rabe riga kaficin yake son yayi. Yana tsoron kada a yi masa abin da yake yi, shi yasa yake kafa kafa da Fa'iza. Bai sani ba ya makaro, don babu yanda za a yi aiki ya faɗi son ransa. Duk abin da ka yi wa ɗan wani, kai ma dole a yi wa naka. In ban da ma rashin tsinkaya, ai kamata ya yi ya raba ta da Zuwaira, tunda shi ke da tabbas akan Zuwaira. To amma ya manta da hakan, yana ci gaba da faɗansa. Ina dalili katuwa kamar Fa'iza ta rinƙa ficewa yawanta? To ni na gaji, idan har bata fito da miji ba to ni zan ba da ta sadaka ga gardawan Malam Abubakar. Ni kam na gaji, ba za ki ɗauko min magana ba. Libabatu ce ta ce, haba dai, sadaka sai ka ce gyaɗar amaro. Canza tunani Fa'iza. Canza tunani fa Fa'iza, auren soyayya za ta yi. Ai kai ɗin ba dole ba aka yi maka ba ko? To shikenan, Allah ya sa in ƙara ganin ta ta fita yawon, cewar Rabe. Fa'iza dai tana jin su bata ce ko uffan ba, don ta san shi ma baban faɗa kawai yake yi. To ita kan ba da ita ba. In dai ba man ɗin nan ba ne, to sai dai ta mutu ba aure. Tana zaune tana ɗaura kunun aya ya shigo kamar an jefo shi. Ummu har da ɗan tsorata ta yi. Yayi murmushi ya ce, har na baki tsoro ko? Yi haƙuri, na zaƙo in ganki a gabana. Ta ce, gabanka kuma Rabe? Ya ce, eh, kar dai a ce baki fahimce ni ba. Ta ce, ni ban fahimce ka ba. In dai kuɗin haya ne ai wata bai cika ba, bare ka ce su ka zo karɓa. Idan kuma zumunci ka zo, ai wurin ɗan uwanka ya kamata ka je, amma sai ka ce wai kai ka ƙosa ka ganka a gabana, to in yi maka me? Rabe ya shafi gemun sai ce, babu mamaki idan kika ce baki gane ba, saboda ba gadon Hausa kika yi ba, haye kika yi mata. To ni bari na baki abin a bayyane kuma a warware. A ganina kina buƙatar taimako, shi yasa na zo don in taimaka maki. Mu kuma rufa mu junan mu bargon asiri. Zan jirar da ke daɗi idan har kika yarda da buƙatata. Zan fito da martabar ki da kimar ki a cikin 'yan uwanki mata har ki manta menene kaɗaici. Dan na san yayana lusarin namiji ne, cutar ki kawai yake. Amma ke kin ki ganewa. To ki yarda da buƙatata ki ga yanda za ki zamo zara a cikin taurari. Dan ni wallahi burge ni yake, musamman idan na kalli surarki. Dan dai ke ɗin ba ki waye ba. Yayana ya ɗinke miki ke a gida. Ai mace mai kyau ribar kyawunta take ci. Don ta san akwai bambancin tsakaninta da marar kyau. Ke ko da kanki da komai amma an shaƙe ki, duk da dai kina da sauran mamora. Ni kam ina son ki a haka. Na tabbata za ki ji ni da bambanci akan tsalan surin mijinki wanda baya iya tsinana miki komai sai min shari da gurnani. Yanzu me ake ciki? Ai na ɗauka kin gane abin da nake nufi, a zatona kina nan kina jira na, duk da na san ba za ki bani matsala ba. Ya sake shafar gemun sai yana limshe ido, a zatonsa zai yaudari zuciyar Umma har ta sallama masa kanta, wanda hakan yake jira daga gare ta. Wata sha'awar ce take bijiro masa. Ummu ta ji wasu hawayen takaici suna zubo mata duk da ta daɗe da harbo jirginsa. Ta dube su tare da kiran sunansa, Rabe, ka bani mamaki, wallahi ban yi tunanin haka daga gare ka ba. To masha Allah, mu haɗa a cikin kashi na 10 don jin yadda za ta kaya. Mun gode. Kada ku manta da danna mana subscribe tare da alaman ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.